الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصه فلا يضر. A godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimarsa ya sake kaddarta kasancewar mu a wannan lokaci a wannan masallaci, ma'ana cikin Ramadan, don ci gaba da tafsiri wadda bara na san mun taɓa kaɗan. Allah kuma bisa ikonsa ya ba mu ikon kasancewa a wannan masallaci a wannan lokaci. Wasu daga cikinmu sun kasance a wannan wurin a wancan lokaci, wasu kuma ba su nan. Akwai waɗanda kuma sun kasance a wancan lokaci, a yanzu babu su. Wannan duk hikimomi ne irin na Ubangiji, haka yake tsara al'amuransa. Saboda haka mun gode wa Allah da muka kasance cikin waɗanda suke rayayyu, waɗanda kuma za su kasance cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da wannan karatu da muka assasa a wancan lokaci ɗin. Da fatan abin da za mu faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladarsa, abin da kuma za mu kure a halin bayani muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wanda wancan shekara sura ta ƙarshe da muka karanta ita ce suratul Duha, yanzu kuma za mu shiga suratul Laili, wadda take sura ce Makkiya, wadda take da ayoyi 15. Da farko za mu duba shin me wannan surar take kunshe da shi a jumlance kafin nan mu shiga ga ainihin wato tafsirin asali. A suratul Laili, ita suratul Laili Makkiya, sura ce wadda ta sauka a Makka. Kamar wadda a wancan lokaci muka yi bayani cewa shi Alƙur'ani an kasa shi kashi biyu. Akwai surori da suka sauka a Makka, akwai kuma surori da suka sauka a Madina. Wannan yana da alaƙa da rayuwar Annabi da kuma shekaru da yi yana karɓan wahayi. Wanda a wancan lokacin mun yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 23, wanda cikin shekara 23 ya yi 13 a Makka, sannan ya yi 10 a Madina. Sannan Ƙur'ani kasancewa tana da surori 114, ciki ina da 85 an sauke su a Makka a wannan cikin shekara 14, sannan 29 a Madina, wanda ya kaɗa jumlar shi zai baka 114. Saboda haka ita suratul Laili tana daga cikin surori waɗanda suka sauka a Makka. Wa hiya tatahaddasu, ita wannan surar tana magana Sa'ayin insani, dangane da aikin mutum, ma'ana ayyuka da ɗan adam yake yi, imma ya zama na alheri ko kuma ya zama na sharri. Idan ya aikin alheri, lallai akwai kyakkyawan sakamako da take sauraron sa. Idan ya kuma aiki wanda yake mummuna, nan kuma akwai mummunan sakamako da shi ma yake sauraron sa. Tana magana an kan wa an kafahihi, dangane da gwagwarmayarsa, garin Allah in ya waye ya buga nan, ya shiga nan, ya fita nan, fi hadhihi hayati, a wannan rayuwa, abin da ke da alaka da daga neman abincinsa, neman ilimi da kuma wani abu mai kama da wannan. Sun sannan nihayatu, tikewarsa, ila na'imin, zuwa ga ni'ima, aw ila jahimin, ko kuma zuwa ga jahim. Ma'ana ɗayan biyu ne, bayan gwagwarmaya ta rayuwa ta duniya, ɗayan biyu zai kasance, ma'ana ga ƙarshensa, in ma ya samu kansa wadda ƙarshensa zai zama to mai kyau, ya samu kansa cikin aljanna, ya samu ni'ima, ko kuma ya kasance wanda ƙarshensa ba za ta yi kyau ba, ya samu kansa cikin ɗan wuta. Wannan yana da alaƙa da shi aikin nashi. Ibtada'at sura, ita sura ta fara, alkarimatu, mai girma, bil qasami, da rantsuwa, bil laili, da dare, kamar yadda can mun karanta wasu ma Allah ya rantsuwa da walha, watti da makamancin su. Ita kuma wannan sura ta fara da rantsuwa da Allah ya yi ga dare, kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin, shi Allah yana da dama ya rantse da komai, mu ne babu da dama mu rantse da wani abu sai shi Allah. Ya rantse da dare idan ga sha, lokaci da ta lulluɓe alkalikatan halitta, bi zalami, da duhunsa. Hikimar rantsuwa da wannan shine a lokacin duk halitta yana neman hutu, shine shi dare ɗin nan. Wa bin nahari, sannan Allah ya rantse da rana, idza anara wujuda, lokacin da rana ya haskaka ainihin halittu gaba ɗayansu, bi ishiraki, da haskakawarsa, wanda ya da haskensa, lokacin da za a fita a je a yi gwagwarmayar neman abin da za a rayu da shi. Da Allah yana so zai iya sanya rayuwar gaba ɗaya ta zama to dare, in yana so zai iya sanya rayuwar gaba ɗaya ta zama to rana, amma bisa hikimarsa sai ya samar da dare, ya samar da rana. Shi dare aka samar da shi saboda hutu ga ɗan adam, shi kuma rana shi ne lokaci da ɗan adam zai nemi abin da zai ci da kuma sauran abubuwa. Bil khaliqil azimi, sannan Allah ya rantse da shi kansa wanda yake mahalicci mai girma, allazi awjadal nau'aini, wanda ya samar da nau'o'i guda biyu na halitta, shine namiji da mace, kamar da muka je cikin sura insha Allah za mu samu. Sama Allah ya rantse ala annal amal al khalaiq, aikin halitta gaba ɗaya, mukhtalifun, ya sassafa, ma'ana akwai kyakkyawa akwai mummuna. Wa tariqihim, hanyoyinsu, mutabayin, ita ma tana wato tabayuni da juna, wannan dama wannan kuma hagu. Summa, sannan, wadda ta bayyana sabilar sa'adati, ta bayyana hanyar nan na arziki, wa sabilar shaka'i, da kuma hanyar rashin arziki. Shine in kai aikin alheri, wannan zai kai ga sa'ada, shine aljanna. Idan kuma kai mummunan aiki, shi kuma zai kai ga ainihin halaka. Shi dan adam wanda ka samu yana aikin alheri, to lallai an halicce shi don alheri ne. Kamar yadda yanzu ga shi muna nan a nan, wani kuma baya da a wannan gurin, za ka samu yana wani guri ne na samun Ubangiji. Kai kuma ka samu kanka a inda ake sauraron karatu, wanda lallai akwai kyakkyawar zato, duk mutum da ya samu kansa a cikin wannan, lallai mutumin alheri, mutumin kirki ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa majtama alqawmu fi baitin min buyutillahi yatadarasuna kitaballah, shine mutane ba su haɗu cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallatai kenan, suna karanta littafin Allah, illa haffat bihimul mala'ika, fashi mala'iku sun kewaye su, wa gashiyatuhum rahma, ita kuma rahama ta lulluɓe su. Saboda haka kai ka samu kanka wannan guri, ka san lalle kana daga cikin Ahlus sa'ada kenan. Amma ga wannan da ya samu kansa a akasin wannan wuri, shi kuma kaga baya cikin wannan. To wannan surar ta bayyana, insha Allah mun muka shiga za mu gani. Warasama, ta rubuta kaɗan ainihin rubutu, albayanin, na bayani, da ɗalibin najati, ga mai neman shiriya, wato tsira, ga abin da zai yi. Bayyana, ta bayyana a wasafar siffofin abararin mutanen kirki, wal fujjar, da mutanen banza, ma'ana duk wannan sura ta kawo shi. Wa ahlil jannati, kuma sura ta yi bayani akan yan aljanna, wa ahlil nari, da kuma yan wuta, wanda insha Allah duk in mun shiga za mu samu a cikin karatu da za mu yi. Summa, sannan, nabbahat, ita wannan suran ta bayyana ila Rari ba'adin nasi, ga ruɗuwan shashin mutane, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, allati jama'uha, wanda suka tara ta. Ma'ana za ka ga mutum ya tara dukiya, to yana jiji da kansa, yana ga shi kamar ya gama komai. Saboda haka abin da ya ga dama zai yi, ba zai aikin alheri ba. Kullum inda zai sarrafa dukiyan shine ta hanyar da bai dace ba, ma'ana ta hanyar barna kenan. Shi kuma rayuwa na dukiya na duniya gaba ɗaya, duk wani abin da kaga an baka a hannunka, wannan ajiya ne kawai. Saboda haka kar ka roƙo da dukiyan da aka baka. Kamar yadda muke yawan ba da misali, idan da za ka shiga kasuwan Jalingo a yanzu, sai ka waiwayi shekaru 20 da suka wuce, da yawa daga wayanda suka kasance a wannan lokaci a shekara 20 da suka wuce ba su ba ne a cikin kasuwan a yanzu. Wayanda kuma suke a yanzu su ma insha Allah shekaru kaɗan in ka je ba za ka same su a ciki ba. Saboda haka dukiya ba wata abin da za ka ruɗu da kai ba ne. Saboda haka suran za ta mana bayani ga wayannan mutane da suka ruɗu da abin da ke hannunsu, abin da suka tara na dukiya, wa sarawatihim, da ainihin arzikinsu, allati kasabuha, wanda suka tsururuto ta, ma'ana suka nemo ta ko suka same ta. Wa hiya, ita, la tanfa'uhum, ko sai ta kasance ba za ta amfane su ba, fil qiyamatin, a lahira, shay'an, da kowane irin abu. Ma'ana lahira babu abin da zai amfani bawa sai aiki. In ka zo da aikin alheri za ka samu sakamako, idan ko ka zo da mummunan aiki babu sakamako mai kyau. Saboda haka duk yawan dukiya da ka tara, kar ka ɗauka wannan dukiya akwai wani taimako da za ta maka a lahira. Abin da kawai zai amfane ka shine a lahira shine aiki da kai. Da zarar ma ka mutu, in kana da dukiya, kafin ma a gama maka wanka, ƴaƴanka kowa ya fara tunanin me zai mallaka a cikin wannan dukiya ne. To idan ku har haka ne, to menene za ta maka? Kaga kafin mutu lokacin da za a tashi kiyama ma, wannan yaran naka sun gama da dukiyar. Wa zakkaratuhum, ta tunatar da su ita sura, da hikimatin lahi, da hikimomin Ubangiji, fi tawdihi, ga bayyanawansa, li ibadihi, ga bayinsa, tariqar hidayati, hanyar nan na shiriya, wa tariqar dalalati, da hanyar kubata. Wannan sura za ta mana bayani akai. Summa hazzara, sannan sura ta suratar ahli Makka, da mutanen Makka, min azabin lahi, ga azaban Allah, wa intiqamihi, da kuma hukubarsa, ma'ana abin da zai same su bayan mutuwarsu. Mimman kazzaba, da wannan da ya karyata, bi ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzonsa. Karyatawa ga ayoyin Allah da manzonsa ba wai sai ka buɗi baki ne ka ce na karyata ba. A'a, ga abin da sura aya yake buƙata, ga abin da Allah yake buƙata kai akasin wannan, ga abin da manzon Allah yake so kai akasin wannan. Wannan shine karyatawa. Wannan sura za ta mana bayani ko kuma za ta bayyana tsawatarwa, tsoratarwa da Ubangiji yi wa mutanen Makka, duk da cewa ana maganar mutanen Makka, amma wannan ya shafi dukkan mutane har zuwa gare mu a yau. Mimman kazzaba, wanda sun karyata ne. Wa anzarahum, ya gargaɗe su, min nari, da wuta, hamiyatin, mai raɗaɗi, mai zafi, wadda take buruwa saboda tsananin zafinta. La yadkhuluha, ba kowa ke shiganta ba, wala yazuqu sa'iraha, ba kowa ke ɗanɗana sa'iraha, kunanta, illa al-qasir, sai mutumin da ya karkace, ma'ana ya bar Allah ɗin, da shaqiyin, wanda ya kasance kuma shaqiyi ne, wanda ya kasance bai bi abin da Allah yake so ba. Al-mu'rid, wanda yake kan kawo da kai, kawo da kansa, anil hidayati lahi, ga shiryan Allah. Ma'ana an buƙaci zo kai kaza, ya zama to ba wannan zai yi ba. Wannan sura za ta yi mana bayani akan wannan duka. Wa kada wani sura, ita suran ta cika, an gama sura bi zikirin, da ambaton mutil tafarku lil mu'mini, na mu'mini asali, mutumin kirki, ma'ana hanyoyinsa, ayyukansa na alheri da ake buƙata ko kuma yake aikatawa. Shine misali, allazi, wannan, yunfiqu malahu, wanda yake ciyar da dukiyarsa, fi wujuhil khairi, ga aikin nan na alheri. Duk lokacin da aka ce yi kaza, ba da kaza ga dukiyarka, kar ka ɗauka in ka bayar ka taimaki wanda ka ba wa ne. Abin da duk ka bayar, wannan ka taimaki kanka ne. Idan ka kiraye ka zuwa ga aikin alheri, yi kaza da dukiyarka, wannan taimako aka gare ka, ba wai ka taimaki wannan aikin alheri. Misali, in ka zo kai aikin masallaci, aka gina masallaci aka gama, kar ka ɗauka masu sallah su suka kai ka taimaka wa wannan masallaci ne. A'a, ka taimaka wa kanka ne. Saboda haka sura, a ƙarshen suran za ta kawo mana dangogin ayyuka wadda mumini yake yi, wanda yake mutumin kirki, wanda shine akwai shi da dukiyarsa da zai a fiska wanda yake na alheri. Yuzakki nafsahu, don ya sarkake ransa, wa yasunaha, ya kiyaye ta, Da ka yi shi ne ma don sarkake kanka, don kuma kare kanka daga faɗawa cikin azaban Ubangiji. Wa darabatil masala, ta ba da misali bi Abi Bakar Siddiqi, da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, hina ishtara Bilal, lokacin da ya sayi Bilal, wa ataka, kuma ya yanta shi fi sabilillah, da mulkin Allah. Kuma nan shi tun a wancan lokacin yayi, har yau din kuma muna karantawa. Haka kuma a yanzu duk wani aikin alheri da ka assasa, to insha Allah har zuwa tashin kiyama wannan yana nan. To wa'annan abubuwan su ne wanda suran take tattare da su, su ne kuma muke fata za mu karanta. Kamar yadda muka faɗi da farko, ita wannan sura tana magana kan me abin da yake da alaka da aikin ɗan adam, wanda yake nuna mana kuma ayyukan nan sun bambanta. Akwai aiki na gari, akwai kuma mummunan aiki. Akwai kuma dangane da gugurmaya na ɗan adam, buge-bugensa, abin da zai nemo yana daga cikin abin nan. Sannan menene zai zama to ƙarshen rayuwarsa? Shine idan ya yi aikin alheri, ya yi gugurmaya kan aikin alheri, ƙarshen rayuwarsa zai zama to aljanna ne. Idan kuma ya yi aiki akasin wannan, to ƙarshen rayuwarsa zai zama to azaba. Sannan ya nuna mana cewa shi Ubangiji saboda girman dare da rana, Allah ya yi rantsuwa da su saboda hikimomi da suke tattare da wannan, wanda in muka shiga asalin karatu za mu samu fa'ida kai. Sannan shi Allah ya rantse da kansa, shi ma wanda yake shi ne halicci maza da mata. Sannan yana daga cikin abin da suran ta yi shine ta bayyana mana ayyukan alheri, ta bayyana mana kuma ayyuka waɗanda suke munana. Sannan kuma ta mana bayani akan mai neman shiriya, mai neman kukuta, ga abin da ya kamata ya yi. Ta bayyana mana siffofin shi mutumin kirki, sannan kuma da siffofin mutumin da yake ba na kirki ba. Ta mana siffar mutane wanda suke yan aljanna da wanda kuma suke yan wuta. Sannan ta fassara mana ko ta nuna mana irin ruɗuwa da ɗan adam yake yi da abin da ke hannunsa, wanda wannan abin ko ba zai taimake shi ba. Sannan ta sawatar wa mutane na cewa lalle fa su kiyayi abin da zai kai su zuwa ga azabar Ubangiji. Sannan abin da zai kai su shine karyata ayoyin Ubangiji da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai gargaɗi mai tsanani a cikin sura wadda ta yi dangane da wuta wadda take mai raɗaɗi. Sannan kamar da na faɗi, sai ta cika da ba da siffa na Sayyidina Abubakar wanda ya sai Bilal ya yanta shi, wanda kuma yana ga duk mutumin da ya aikin alheri, to insha Allah wannan aikin za a dinga ambatonsa bayansa. Ina yawan maimaita wani baiti da wani mawakin jahiliya ya wanda yake gabanin musulunci ne, amma duk da haka yana da tasiri gare mu, inda yake cewa walau kana hamdan nasi yuqlid lam tamut illa walakin hamdan nasi laysa bi yuqlid walakin fihi al-baqiyatu wirasatu fa awriz baniqa ba'daha wa tazawwad tazawwad ila yawm al-mamat fa innahu walau karihatu an-nafs akhiru maw'idi. Yace da ashe yabo da godiyar mutane zai hana mutuwa, to kai ɗin nan sarki har da baka mutu ba. Yace amma cikin su akwai wanzazzun al'amura, saboda haka ka gadar wa ‘ya'yanka yabo, sannan kai guzuri kuma wa kanka ga abin da za ka tara ranar tashin kiyama. Yake cewa kai guzuri wa ranar tashin kiyama, domin shi guzurin nan na ranar tashin kiyama wani abu ne da zai amfane ka, domin ko da rai ba ta so wannan ranar zai zo. Saboda haka insha Allah idan muka shiga ainihin ga sura, duk wa'annan abubuwan ma za mu fahimce su ɗaya bayan ɗaya. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka kure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum